Taron manema labaran na farko da sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Malam Abubakar Muhammad Nakwada, ya kira, na da manufar ankarar da al'umma hakikanin halin da sabuwar gwamnati take ciki a wannan jiha. Malam Abubakar Nakwada musamman ya yi tsokaci ne kan wasu ayyukan gwamnatin tsohon gwamna Matawalle, wadda ya zarga da yin almubazzaranci da dukiyar al'umma da kuma wawashe kadarorin gwamnatin jiha. Ya buga misali da kashe naira miliyan 50,000 da tsohuwar gwamnatin ta ce ta yi wajen aiwatar da ayyuka a cikin fadar gwamnatin jiha, waɗanda ya ce ba su da wani tasiri ga rayuwar talaka, inda ya ce da daman ayyukan har yanzu ba a kammala su ba, wasu kuma babu su kwata-kwata. Sakataren gwamnatin jihar Zamfaran ya kuma ce tsohuwar gwamnatin ta ce ta kashe fiye da naira miliyan 17,500 wajen ginin filin jirgin sama a nan Gusau, aikin da ba a yi wani abin a zo a gani game da shi ba kawo yanzu.
Duk wanda ya san halin da ake ciki yanzu a Najeriya, kusan mu ne na baya game da hilin jirgi. Irin wannan project ne na alfarma. An bashe shi, amma kuma an zo an yi almundahana a ciki. Shi ma muna kan bi, muna bin kadin ya abun ya gudana.
Malam Abubakar Muhammad Nakwada ya kuma bayyana alhinin cewar duk da naira miliyan 13,000 da gwamnatin Matawallen ta ce ta kashe wajen sayo motocin aiki cikin shekaru 4, gwamnatin Dauda ba ta taras da koda mota ɗaya daga cikinsu ba.
Kuma insha Allahu a shirye muke, za mu bi tiryan tiryan duk wanda ya san mota ta gwamnati ta jama'a tana hannun shi. Don Allah muna roƙo, muna kira gare shi, don Allah ya mai da motar nan domin taima jama'a aiki. Saboda ko ba jima ko ba daɗe, gwamnati za ta bi, za ta karɓo kayan jama'a ta dawo da su.
Ya yi amfani da wannan damar ya sanar da aniyar gwamnatin jiha na sake fasalin ma'aikatu da hukumomin gwamnatin ta domin rage kashe kuɗaɗe wajen tafiyar da al'amuran gwamnati da kuma inganta ƙwazon aiki. Sakataren gwamnatin jihar Zamfaran, wanda ya lura cewar babu lokacin ci gaba da ɓatawa wajen yin alhini kan ƙalubalen da sabuwar gwamnatin ta taras, ya jaddada aniyar gwamna Dauda Lawal na ci gaba da yin iyayensa don fidda jihar daga ƙangin da take ciki. Jamilu Ibrahim Gusau,